Cikin tsarin siyasar duniya na yau, nahiyar Afirka na ƙara samun muhimmanci fiye da yadda take da shi a da, musamman saboda yadda Allah ya albarkaci nahiyar Afirka da albarkatun ƙasa, yawan jama'a da kuma yadda take samun matsayi na musamman na girma da daraja a fagen diflomasiyyar duniya a yau. To a tsakiyar wannan canji ne kuma ake ganin rawar da ƙasashe kamar Najeriya ke takawa wajen tsara makomar nahiyar Afirka. Haka kuma tambayar da masana ke yi ita ce, shin Afirka za ta ci gaba da kasancewa a matsayin nahiya wadda take ta koma baya kuma mai bin baya, ko kuwa wannan nahiya tamu ta Afirka za ta zama ɗaya daga cikin manyan nahiyoyi wanda suke sun hau tsarin ci gaba na sabon tsarin duniya wanda ake kira da globalization? Wannan shiri namu na yau za mu duba akan batutuwa guda biyu masu matuƙar muhimmanci da suke da alaƙa da wannan batu, wato rawar da Najeriya take takawa a siyasar Afirka da kuma makomar nahiyar Afirka gaba ɗaya a tsarin yadda duniya take ci gaba. Kuma za mu yi wannan fashin baƙi da nazari ne ta hanyar nazari mai zurfi ta wato mahangar tarihi da ilimin harkokin ƙasa da ƙasa na international relations. So da haka sai mu fara da batun wato rawar da Najeriya ke takawa a siyasar Afirka. Mu ga cewar menene yasa Najeriya take da muhimmanci a siyasar nahiyar Afirka tun bayan wato da Najeriya ta samu 'yancin kai cikin shekara ta 1960. To tun bayan samun 'yancin kai na wato Najeriya a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960, Najeriya ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashen Afirka saboda yadda Najeriya take da yawan jama'a tun wannan lokaci kuma take da ƙarfin tattalin arziki. A shekarun 1970, wato 1970s, musamman bayan bunƙasar arzikin man fetur a Najeriya, Najeriya ta fara taka muhimmiyar rawa wajen tsara siyasar yankin Afirka, tare da amfani da arzikin man fetur da take da shi wajen tallafa sauran ƙasashe na Afirka, musamman matalauta. Don haka ne idan muka dubi ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa a mahangar gadaga ta realism, masana kamar su Hans Morgenthau, kamar har kullum da muke amfani da wato irin hasashensa, ya nuna cewa ƙasashe masu ƙarfi suna amfani da albarkatunsu da Allah ya ba su domin faɗaɗa tasirinsu. Don haka Najeriya ta yi hakan a lokacin gwagwarmayar kawar da mulkin wariyar launin fata, misali a ƙasar Afirka, wato wariyar launin fata da ake kira da apartheid, inda Najeriya ta tallafa ƙungiyoyin neman wa baƙaƙen fata 'yanci a ƙasar Afirka ta Kudu ta South Africa a shekarun 1980. Haka kuma a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasar Najeriya na wancan lokaci, Yakubu Gowon, wanda ya mulkin Najeriya daga shekara ta 1966 zuwa shekara ta 1975, da kuma shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo, wanda ya mulki Najeriya har karo sau biyu a mulkin soja daga shekara ta 1976 zuwa shekara ta 1979, da kuma a mulkin farar hula daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007. Waɗannan manyan shugabanni na Najeriya sun taka muhimmiyar rawa wajen kafa wato tsare-tsare masu kyau da kuma tallafawa wato ƙungiyar wato kare tattalin arziki ko haɓaka tattalin arziki na yankin Afirka ta Yamma, wato Economic Community of West African State, wato ECOWAS, inda shugaban Najeriya Yakubu Gowon na wannan lokaci shine ya jagoranci kafa wannan ƙungiya ta ECOWAS cikin shekara ta 1975, kuma aka kafa headquarter ta, wato cibiyar mulkin wannan ƙungiya, a birnin Lagos, wadda kuma wannan ƙungiya ta zama ginshiƙi wajen haɗa kan ƙasashen yammacin Afirka, musamman ta fannin abin da ya shafi tattalin arziki. To sannan sai mu duba mu ga ta yaya Najeriya take taka rawa a fagen tsaro da zaman lafiya a Afirka. Najeriya dai ta kasance jagora wajen ayyukan wanzar da zaman lafiya a Afirka tun shekarun 1960 zuwa yau, musamman ta hanyar rundunar ECOMOG, wato ƙungiyar runduna ta wato mayaƙan ECOWAS, wanda ƙasashe ƙarƙashin wato waɗannan ƙasashe na ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka suke samarwa bisa haɗakayya. So da haka wannan ƙungiyar runduna ta sojojin ECOMOG ƙarƙashin ECOWAS sun taka rawar gani sosai wajen zaunar da zaman lafiya. Misali, a shekarun 1990 Najeriya ta jagoranci ayyukan soja ta ƙarƙashin tsarin ECOMOG ɗin nan, inda aka wanzar da zaman lafiya a wato a Liberia cikin shekara ta 1990 da kuma wanzar da zaman lafiya a ƙasar Sierra Leone cikin shekara ta 1997 domin kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe na cikin gida. Don haka ne a mahangar ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa ta mahangar liberalism wanda Robert Cohen ya inganta, ya ce haɗin gwiwar ƙasashe ta hanyar ƙungiyoyi kamar ECOWAS na taimakawa wajen samar da zaman lafiya, kuma Najeriya ta yi amfani da wannan tsari domin tabbatar da zaman lafiya a yankin, musamman yankin yammacin Afirka, wato West Africa. Sai dai kuma wannan rawar ta zo da ƙalubale, ciki har da tsadar kuɗi da asarar rayuka. Najeriya ta yi asarar kuɗi, ko kuma mu ce ta kashe kuɗi, tunda ba za a ce ta yi asara ba domin ta yi amfani da shi ne domin taimakon maƙotanta ƙasashe na nahiyar Afirka. Kuma an kashe sojojin Najeriya da yawa. Amma duk da haka wannan ya ƙara tabbatar da matsayin Najeriya a matsayin jagora a ƙasar Afirka ko a nahiyar Afirka, ko mu ce a yankin yammacin Afirka, wanda hakan ya sa sauran ƙasashen Afirka suka fara kallon Najeriya ma a matsayin uwa a Afirka, wato Mama Afirka. Sannan sai mu duba mu ga wane tasiri Najeriya take da shi a fagen tattalin arziki da diflomasiyar Afirka baki ɗaya. To Najeriya dai ita ce tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe wanda suke da ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka, musamman akan bayanin wato ma'aunin GDP, wato ma'aunin yadda ƙasa take samar da kayayyaki na harkokin hada-hadar tattalin arziki. Tun daga shekara ta 2014 ƙasar Najeriya take ɗaukan kambun ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka, kuma wannan ya sa ɗin ta riƙe wannan kambu har zuwa wannan lokaci. Haka kuma Najeriya tana da muhimmiyar rawa a kasuwanci da makamashin man fetur, domin Najeriya ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa wato yawan arzikin man fetur a duniya, a Afirka kai, ba a duniya ba, mun yi kuskure, a Afirka. Saboda haka wannan ya bawa Najeriya muhimmin gurbi a wato matakin ƙasar Afirka. Haka a fagen diflomasiya, Najeriya tana taka rawa a cikin wato ƙungiyar haɗin kan Afirka, wato African Union. Tana kuma amfani da matsayinta wajen tasiri kan manufofin nahiyar Afirka ta hanyar musamman ba da tallafin kuɗi. Misali, Najeriya ta taka rawa wajen ƙirƙirar yankin cinikayya na Afirka, wato AfCFTA, wanda ake kira da AfCFTA, da aka amince da shi cikin shekara ta 2018, wanda yake so ya buɗe wato iyakokin ƙasashen nahiyar Afirka baki ɗaya ta yadda ƙasashen za su shiga juna ba tare da wato tarnaƙi ba, a yi kasuwanci kuma a haɓaka tattalin arziki. Don haka a mahangar wato ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa ta mahangar bayanin soft power, wato masana irin su Joseph Nye sun bayyana cewa tasirin ƙasa ba wai ta hanyar soja kaɗai ba ne, har ma da al'adu da kuma haɓaka tsarin diflomasiya da tattalin arziki. Don haka Najeriya na amfani da tsarin ta wato na harkar tsarin diflomasiya, harkokin tattalin arziki, har da al'adunta, musamman ta hanyar ma fina-finai wanda ake kira da Nollywood, wajen haɓaka tasirinta da kuma haɗa kan Afirka. Domin a yanzu a nahiyar Afirka Najeriya ce ƙasar da take da babbar masana'anta ta samar da fim, wadda a duniya ma ana ganin ita ce ta uku bayan masana'antar fim ta wato Hollywood da ke Amurka da Bollywood da ke India, sai kuma Nollywood ta Najeriya. Haka kuma kaɗe-kaɗe, tsarin kaɗe-kaɗe da mawaƙan Najeriya ya kasance wato sama da kowanne a Afirka. Har ma mawaƙan Najeriya, wato salon wato kaɗe-kaɗe da waƙoƙin Najeriya na Afrobeat sun zama na wasu muhimmai ko kuma wani babban wato tsari na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a duniya, wanda a ko'ina ana jin manyan mawaƙan Najeriya irin su Wizkid da Davido da su Joeboy da sauransu. Saboda haka Najeriya tana da tasiri ta wannan ɓangare da ya shafi al'adu da harkokin alaƙa na wato nishaɗi.
Sannan sai mu duba kuma baya ga haka mu ga waɗanne ƙalubale ne ke hana Najeriya zama, wato yin amfani da matsayinta wajen zama cikakkiyar uwa ga Afirka. To idan muka duba za mu ga ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da Najeriya take fuskanta shine matsalolin cikin gida, ciki har da rashin tsaro, cin hanci da rashawa da kuma matsalolin tattalin arziki. Saboda haka wannan yana rage ƙarfin Najeriya wajen mayar da hankali kan manufofin ƙasa da ƙasa da tallafawa sauran ƙasashe na Afirka, domin dole sai ka magance matsalar ka ta cikin gida kafin wato ka yi maganin matsalar wani. Don haka Najeriya tana fuskantar manyan matsaloli, musamman ta fuskar tsaro, inda wato arewacin Najeriya, ɓangaren arewa maso yammaci da arewa maso gabashi, suke ta fama da rikice-rikice, a musamman yankin arewa maso gabashin Najeriya, wato North East, ana fama da rikicin Boko Haram tun shekara ta 2009. A yankin arewa maso yamma na Najeriya, wato North West, wato Najeriya tana fuskantar matsalar 'yan bindiga daɗi, bandit, da garkuwa da mutane. Haka kuma a tsakiyar Najeriya, wato Central Najeriya, ana fama da rigingimu na ƙabilanci da kuma rigingimu na manoma da makiyaya. So da haka wannan matsaloli suna rage ƙarfin tasirin Afirka da ƙarfin karsashinta wajen ci gaba da tallafa sauran ƙasashe na Afirka. Don haka a tarihi irin waɗannan matsaloli suna iya hana manyan ƙasashe ci gaba da riƙe matsayinsu. Don haka ne masana suka kira wannan a ilimin tsarin alaƙar ƙasa da ƙasa da cewar internal weakness undermining external power, wato matsalar cikin gida tana hana ƙarfin ƙasa a waje. Wato Najeriya kenan, yadda take tasirantuwa ko take da karsashi wajen yin hada-hadar ciyar da nahiyar Afirka gaba, wato matsalar ta cikin gida tana daƙile ta a wannan ɓangare. Haka kuma nahiya, wato Najeriya, baya ga rashin matsalar tsaro a cikin gida, tana kuma fuskantar gasa daga sauran ƙasashe na Afirka, musamman South Africa, wato Afirka ta Kudu, da kuma ƙasar Misra, wato Egypt, wanda ke ƙoƙarin ƙara tasirinsu a nahiyar Afirka, kuma suna kafaɗa da kafaɗa da a Najeriya. Don haka tasirin Najeriya a wasu abubuwan yana raguwa. To sai mu ga menene makomar rawar Najeriya a siyasar Afirka idan aka duba halin da ake ciki a yanzu. To idan muka dubi batun Najeriya, sai mu ga cewar idan ƙasar Najeriya ta magance matsalolinta na cikin gida, to tabbas tana da damar zama ko tana da damar ci gaba da riƙe kambunta na zama uwa a Afirka. Yawan jama'ar ta fiye da miliyan 200 da albarkatun ƙasarta suna ba ta wannan dama, kuma Najeriya tana da iko da za ta riƙe wannan kambun nata matsawar an samu sauƙi ga matsalolin cikin gida a Najeriya. Haka a mahangar ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa ta gada gatar realism, suna bayanin cewa ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki da soja za ta iya rinjayar sauran ƙasashe. Saboda haka idan Najeriya ta ƙarfafa waɗannan fannoni, za ta iya zama ko za ta ci gaba da riƙe kambunta na matsayin uwa ga Afirka kuma ginshiki a siyasar Afirka. Saboda haka makomar Najeriya na da alaƙa kai tsaye da yadda za ta warware matsalolinta na cikin gida tare da ƙarfafa manufofinta na waje.